Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban hukumar lafiya ta duniya ya bayyana yanayin da ake ciki, wato ake ciki a Gaza, a matsayin yunwar da aka ƙirƙira da gangan. An kammala tattaunawar baya-bayan nan tsakanin Rasha da Ukraine a yunkurin kawo ƙarshen mummunan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasashen. A Najeriya, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da ɓullar burbushin wani nau'in cutar shan inna a jihar Kano da ke addabar yara 'yan ƙasa da shekara 5.
Ita wannan abin da ake tsoro shine tana canjawa, wataƙila ta canja ta zama wani abin daban, shi sa ake damuwa da ita. Ita ma tana janyo illa, ta kassara yara, ta janyo musu gurgunta da shanyewar hannu.
A Ghana kuma al'umma ne ke bayyana ra'ayinsu kan matakin shugaba Dramani na dakatar da babbar mai shari'ar ƙasar daga muƙaminta.
Muna roƙon manyanmu su duba a gyara mai ta yi ba ta yi komi ba.
An aka gama bincike abin da ke cikin kowa ya ji abin da yake gudana. Cikin abin shine ba wani political interest ba ne.
To za ku ji mu da duka waɗannan rahotannin da ma wasu bayan mun saurari labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta nemi a bayar da cikakkiyar damar shigar da kayan agaji Gaza kuma a tsagaita wuta, ta kuma ce da gangan aka ƙirƙiri yanayin da ake ciki. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce mutane da dama na fama da matsananciyar yunwa sakamakon toshe yankuna da Isra'ila ta yi. Kalamansa sun biyo bayan gargaɗin da sama da hukumomin agaji 100 suka yi cewar jami'ansu da fararen hula na mutuwa a Gaza.
The 2.1 million people trapped in the war zone that is Gaza are facing yet another killer on top of bombs and bullets, starvation.
Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya yake cewa mutane miliyan biyu da dubu ɗari ɗaya da suka makale a sansanin yaƙi wato Gaza na fuskantar wani abu mai kashe mutane bayan bama-bamai da harsashai, matsananciyar yunwa. An kammala sabuwar tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine a birnin Santambul. Dukkan ɓangarorin sun amince za su yi aiki tare wajen musayar fursunoni sojoji da fararen hula. Masu shiga tsakani daga Ukraine sun ce ba a yi nasarar amincewar ganawar shugabannin ƙasashen biyu ba.
Ukraine is seeking a ceasefire lasting at least one month.
Wakilin BBC ya ce Ukraine na neman a tsagaita wuta har tsawon wata guda.
But Russia demands for surrender, which Ukraine is not going to agree to.
Amma Rasha ta buƙaci miƙa wuya wanda Ukraine ba za ta lamunta ba. A tattaunawar baya aka ƙulla yarjejeniyar musayar fursunoni da mayar da gawarwakin sojojin da aka kashe a yaƙin. Manyan kotunan duniya sun bayar da dama ƙasashe su shigar da ƙarar junansu akan matsalar sauyin yanayi da iskar gas wadda ke gurɓata muhalli. Alkali a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ya ce zai yi wahala a gane wanda ya haifar da sauyin yanayi. Masana shari'a sun ce hukuncin zai iya barin baya da ƙura. Ɗalibai daga ƙasashen Pacific ne suka nemi ƙasashensu, wato suka yi kira ga gwamnatocinsu da su nemi mafita a shari'ance. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da matarsa sun shigar da karar wani mai gabatar da shirye-shirye a Amurka, wanda ya yi ikirari an haifi Mrs. Macron a matsayin namiji. Candace Owens ya kuma yi zargin su biyun 'yan uwan juna ne. Sannan hukumar leƙen asiri ta CIA ta ce wato sannan ya ce hukumar leƙen asiri ta CIA ta naɗa Mr. Macron a shugabanci ƙarƙashin wani shirinta na sarrafa zukata. Lauyan Mr. Macron ya bayyana ikirarin a matsayin ɓata suna. Jami'ai a Turkiyya sun ce sama da jami'an aikin ceto 10 ne suka mutu yayin da suke ƙoƙarin kashe gobarar daji a wani lardi da ke tsakiyar ƙasar. Ministan Noma da Gandun Daji Ibrahim Yumakli ya ce mutane 24 sun yi ɓatan dabo. Jami'an hukumar kashe gobara da ƙungiyoyin agaji sun shafe sama da sa'o'i da dama suna aikin kashe gobarar. Rahotanni sun ce an yi nasarar kashe wani kaso na gobarar. An fuskanci gobarar daji a faɗin ƙasar Turkiyya a cikin bazara, lamarin da ya tilastawa dubban mutane barin mahallansu. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta yi watsi da gargaɗin da manyan hukumomin jin kai suka yi cewa yankin Gaza na gab da shiga yanayi na matsananciyar yunwa. Isra'ilar ta zargi Majalisar Ɗinkin Duniya da gaza aiwatar da ayyukanta, inda kuma ta ce Hamas na da hannu a sace kayayyakin jin kai. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce a shirye take ta rarraba abinci da sauran muhimman kayan buƙata ga Falasɗinawa da zarar an ba da kafar kai waɗannan kayayyakin ga mabukata. Ga fasarar rahoton Imogen Foulkes.
A kowane fagen yaƙi, hukumomin agaji kan buƙaci a samu matsaya daga ɓangarorin da ke yaƙi da juna akan abin da za a kai agaji da ma inda za a kai shi da kuma lokacin da ake so a kai. Sannan kuma sukan buƙaci da kada a riƙa barin tsofaffi da yara marayu da ma masu buƙata ta musamman a baya a duk lokacin da ake rabon wani tallafi. To amma a Gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila na ci gaba da hana shigar da kayan agaji da ma raba shi. Kwanaki 80 kenan, wato tun daga watan Maris zuwa Mayun da suka gabata, babu wani abu da yake tafiya game da batun agaji yadda ya kamata. A yanzu gidauniyar agajin da ke samun goyon bayan Amurka da Isra'ila na samar da abinci ga wurare uku. To amma rabon abincin ya zamo tashin hankali, inda aka kashe ɗaruruwan Falasɗinawa a yayin rabon. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce lamarin ya munana. Akwai dai dubban mutane da ke fama da yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki a Gaza. Haka kuma, a cewar shugaban hukumar lafiya ta duniyar, wannan yanayi na da nasaba da toshe hanyoyin shigar da kayan agajin da Isra'ila ta yi. Ko da yake an buɗe, to amma kayan da ake shigarwa ba su wadatar ba. WHO na da wurin ajiyar kayan abinci a tsakiyar Gaza. To amma kwanaki biyun da suka gabata an kai wa wajen hari, inda aka ɗaure ma'aikatan wajen maza da kuma yi musu barazana. Hukumomin agaji dai sun dage kai da fata cewa za su ci gaba da kasancewa a Gaza don gudanar da aikinsu. To amma domin su gudanar da aikin yadda ya kamata, akwai buƙatar a ƙara yawan shigar da kayan agaji cikin Gaza, sannan kuma a buɗe ƙofofin da aka toshe na shigar da kayan.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Imogen Foulkes. To a wani matakin kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa manoma a gonakinsu a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta sanar da ƙara ƙaimi wajen kai farmaki ta sama da ƙasa ga 'yan bindigar da ke kai hare-hare. Masana lamuran tsaro sun yaba da matakin, sai dai sun ce ya dace a samar da tsaron ga su kansu makiyaya. Matsalolin tsaro da ke addabar yankunan karkara dai a ƙasar sun haifar da ƙarancin abinci ga miliyoyin 'yan Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Yawaitar har-haren da ake kai wa manoma tsakanin watannin Janairu da Yulin wannan shekara ta 2025 sun ja hankalin rundunar sojojin Najeriya da ma jama'a, inda 'yan bindigar suka kashe akalla manoma 40 a ranar 13 ga watan nan na Janairu a jihar Borno. A jihar Kebbi ma a ranar 19 ga watan Mayun wannan shekara, 'yan bindiga sun kashe manoma 15 a ƙauyen Waje, yayin da kimanin manoma 20 da aka yi wa kisan gilla a jihar Ondo da kuma ƙarin wasu manoma 11 a jihar Sokoto. Akan haka ne ma rundunar sojojin Najeriya ta bayyana ɗaukar matakin na kare manoman daga harin 'yan bindigar. Daraktan da ke kula da sashen watsa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Marcus Kangye, ya sanar da hakan a yayin wani taron manema labarai da hedikwatar tsaron ke yi sau biyu a kowane mako.
Manoma a shiyar arewa maso gabas, musamman a arewacin Borno da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da ma wasu sassan da ke fama da rikici, sun soma gudanar da aikinsu na gona yanzu saboda dakarunmu sun karya lagon 'yan ta'adda da sauran masu aikata manyan laifuka da ke kawo tarnaƙi ga aikin gona a yankunan. Dakarun sojojin Najeriya da haɗin gwiwa da dukkan masu ruwa da tsaki sun dukufa wajen kare martaba da tsaron ƙasa da al'ummarmu.
Masana lamuran tsaro na kallon wannan mataki a matsayin wanda ya dace da kuma ya kamata a ce tuni ake ɗaukar irinsa. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited a Najeriya, ya min ƙarin bayani.
Na farko dai, matsalar ƙarancin abinci wanda matsalar tsaro ke jawowa gaskiya abu ne mai tayar da hankali. Da yake yanzu a wannan zamanin an canza fassarar da ake ma tsaro daga tsaro na ƙasa, yanzu an koma tsaro na shi ɗan adam. To in ka duba muhimmancin da abinci yake da shi ga ɗan adam, shi yasa ko ya kamata duk wata hanyar da za mu bi wurin tabbatar da cewa an samar da abinci kuma an ba da Kariya da duk wani wanda yake samar da abinci a ƙasa, to mu bi hanyar. To abin da ke ɗan ɗaure mana kai, idan an ce manoma, shin wai su makiyaya ba sa cikin manoman ne? Me yasa su ba a maganan su? Irin wannan bayani na cewa misali ana baima manoma kariya, ba ka jin ana ambatan makiyaya. To bai kamata ba, bai dace ba a ware ɓangare guda a ce misali ana ba su kariya. Yawancin noman da muke yi a Najeriya za ka ga ba birane ake noman nan ba, sai an fita wajen gari a je a yi noman nan. Tsarin da muke bi na tsaro yanzu ya
Yanzu wane hali ake ciki a waɗannan yankuna da su sojoji suka kai samaman?
A wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne, musamman mutanen da suka fito daga arewacin ƙaramar hukumar Bukkuyum da kudancin ƙaramar hukumar Bakura da yammacin ƙaramar hukumar Talatan Mafara da kuma yammacin ƙaramar hukumar Anka. Wannan yankin nan ne ɓarayin suka matsa mawa koyaushe. Yanzu wanda suka kai wannan harin sun bakunta lahira, mutane suna nan suna nuna da annashuwa akan wannan nasara da jami'an tsaro suka samu.
Mannar Fura Girke, ɗan jarida mai bincike kan ayyukan 'yan fashin daji a arewacin Najeriya. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, kafin nan bari mu je Ghana. Ƙungiyar Bishop Bishop na Katolika a ƙasar ta Ghana ta bayyana damuwa game da dakatar da babbar mai shari'a ta ƙasar, tana gargaɗi cewa wannan matakin na iya kawo cikas ga 'yancin cin gashin kai da rashin nuna son rai na ɓangaren shari'a, musamman a wannan lokaci da ake fama da zazzafar adawar siyasa. Shugaba John Dramani Mahama ne ya dakatar da babbar mai shari'ar daga muƙaminta bayan samun hujjojin farko daga ƙorafe-ƙorafen da wasu mutane uku suka miƙa wa fadar shugaban ƙasa da ke neman a tsige ta daga kujerarta. Ga wakilin Fahad Adam da ci gaban rahoton.
A cikin wani bayani a wata sanarwar da ƙungiyar ta Bishop Bishop na Katolika na ƙasar Ghana ta yi, kakkausar murya ta nuna matuƙar damuwa kan dakatar da babban mai shari'a ta ƙasa Justice Gertrude Torkornoo, yayin da kuma ake shirye-shiryen tsige ta daga mukaminta. Ƙungiyar ta kuma yi kashedin cewa irin waɗannan matakai, idan ba a aiwatar da su bisa gaskiya da bin tsarin doka ba, na iya kawo raunin amincewar jama'a ga tsarin shari'a da kuma tushen demokradiyya. Sai dai tuni wannan tsoma baki na ƙungiyar ta Bishop Bishop na Katolika ya fara janyo kace na ce, inda Alhaji Kamil Muhammad, wanda shine mataimakin coordinator nasara ta babbar jam'iyyar adawa ta NPP, ya ce babban mai shari'ar bata yi komai ba.
Muna roƙon manyanmu, sarakanmu a tashi a saya a duba a gyara magana. In dai kullum an yi saken mulki za a sake justice system mu, wallahi justice system mu ya bata. So muna roƙon manyanmu, sarakanmu tashi su duba su yi da His Excellency John Dramani Mahama magana, a duba a gyara. Mai ta yi ba ta yi komi ba, in ta yi laifi ma ne ana gyarawa ne. Kuma according to record da information da muke da shi, ba ta yi komi ba, siyasa ne kawai. Kowane 8 years an sake mulki, a sake chief justice. So muna roƙon His Excellency John Dramani Mahama batun wanga suspension ya janye, tun da Catholic Bishop Conference sun gwada bacin ransu kan wanga abin da ya faru.
A nata ɓangaren kuwa, jam'iyya mai mulki ta NDC, ta bakin jami'ar sadarwa Hajiya Sa'adatu Alasan, ta mayar da martani kamar haka.
Na ji kan batun abin da Catholic Bishop statement da suka issue. Garin ga mun ga yanayi daban-daban, especially shekara 8 ga da ya wuce, abubuwa da dama ya gudana. Wanda yake mutanen gari, matasa, ana kuwa, ana kira ina sarakanmu, na pastorsmu, na bishopsmu, na malamanmu. Shekara 8 ba mu ji su ba. Kaga da yake John Dramani Mahama yana da suna John Dramani, ba su kulawa da John Dramani Mahama na shi yasa kowane lokaci ana fuskantar shi da wani fuska daban. Mu da abin da yake muke so mu mai musu da martani shine an aka gama bikici abin da ke cikin da mu da su Katolikin duka, kowa ya ji abin da yake yana gudana. Amma for now gaskiyan abin shine ba wani political interest ba ne.
Ƙungiyar ta malaman addinin Kirista mabiya ɗarikar Katolika a Ghana ta sake jaddada jajircewarta wajen tabbatar da zaman lafiya da tsare martabar tsarin demokradiyya, tare da kira ga duk masu ruwa da tsaki, musamman hukumar zaɓe da hukumomin tsaro, da su kasance masu adalci da hangen nesa yayin da ƙasar ke shirin fuskantar manyan zaɓuɓɓuka a nan gaba. A ranar 8 ga watan Yulin shekara ta 2025 ne dai babban mai shari'a ta Ghana Gertrude Torkornoo da ta bayyana a bayyanar jama'a cewa tana yin fito na fito ne da taɓarɓarewar tsarin shari'a, sannan ta shigar da sabuwar ƙara a gaban kotun koli ta ƙungiyar ECOWAS da ke Abuja, babban birnin Najeriya, inda ta nemi gwamnatin Ghana ta bata diyyar dala miliyan 1 saboda dakatarwar da aka yi mata da shirin tsige ta da ake yi daga mukaminta ba bisa ƙa'ida ba. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a jihar Kano ya bayyana cewa an samu ɓullar ɓarɓashin wani nau'in cutar shan inna wato polio da ke addabar yara 'yan ƙasa da shekara 5. UNICEF ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da kafafen yada labarai game da kasafin kuɗi da tsare-tsare kan inganta rayuwar yara a jihar Kano. Yayin zaman tattaunawar an shawarci hukumomi su ƙara ƙaimi wajen yi wa yara allurar rigakafi tare da shawartar iyaye su ba da haɗin kai. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Asusun kula da ƙananan yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ko da yake nau'in ƙwayar cutar ba kasafai ake samunsa ba, amma yana iya haifar da ɓarkewar cutar, musamman a wuraren da ba sa samun allurar rigakafi. An sake samun ɓullar wannan nau'in cuta ne watanni 3 bayan an samu ɓullar cutar wadda ake samu a bahaya da gurɓataccen ruwa. Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano. Na tambaye shi ko suna sane da ɓullar nau'in wannan cuta?
Shi wannan circulating vaccine derived virus da ake magana, wato polio virus ne, wato ƙwayar cutar take sa shan inna wacce aka ke ganin ta a cikin al'umma a yanzu haka. Amma dai ita ba irin waccan ce da ake ta cewa an raba ƙasar nan da Afirka da ita ba. Wato wild polio vaccine ba irin ta bace. Sai dai kawai ita wannan abin da ake tsoro shine tana canjawa. Ba a san tashin da za a yi da ita gobe ba. Wataƙila ta canja ta zama wani abin daban, shi sa ake damuwa da ita. Kuma ita ma tana janyo illa makamanciyar abin da waccan wild polio virus take janyowa, wato ta kassara yara, ta janyo musu irin gurgunta da kuma shanyewar hannu.
UNICEF sun bayyana cewa an gano cutar ne a ƙananan hukumomi uku da suka hada da Kiru da Rimin Gado da kuma Dawakin Kudu.
Abin da muke yi don mu daƙile wannan cuta shine yin rigakafin nan da ake ta polio wadda ake zagawa ana yi. A wannan shekara mun yi gaskiya sau biyu aka yi, an yi watan 4 da watan 5, an shirya kuma za a yi watan 10 da watan 11, kaga guda huɗu kenan. So abin da za mu kira ga al'umma shine a tabbatar cewa abin da ake cewa routine immunization, wato rigakafi da ake yi ta yau da kullum, ya zama na kowane yaro musamman sababbin haihuwa an tabbatar an masa cikakkiyar rigakafi. Insha Allah in kai wa ɗanka rigakafin nan cikakkiya, to insha Allah ba zai kamu da wannan cuta ba.
Ko akwai wata barazana da ake fuskanta ganin yadda cutar ke kwan gaba kwan baya? Ga amsar da Dr. Awal Idris Kabuga, malami kuma mai bincike a ɓangaren horarwa na ƙananan halittu masu jawo cutuka ga ɗan adam a Jami'ar Bayero Kano ya bayar.
Barazana akwai barazana, tunda a baya abin da muka sani ita ake kira wild polio virus, wato ita ƙwayar cutar polio ta asali. To kuma saboda yanayin halayyar mu da kuma ƙin kiyayewa da bin doka da kuma ƙin karɓar wannan rigakafi, shi yasa aka kasa samun wannan mataki na garkuwar jiki a cikin al'umma har ita wannan da ake kira vaccine derived polio virus ta zo. Mafi a'ala abin da ya kamata mutane su sani cewa lafiya uwar jiki, kuma lafiyar mu tana tare da mu, kuma mu za mu kare kanmu. Idan mutane za su dinga yaƙar ƙudurin gwamnati da kuma ƙudurin masu ba da taimako domin a tabbatar da lafiyar al'umma, dole ba za mu tsinci kanmu ne a cikin yanayin da matsalolin nan ƙaruwa za su ci gaba da yi. So dole a ci gaba da tunatar da al'umma su karɓi waɗannan rigakafi. Dole sai sun ƙara kiyaye wurin tsaftar muhalli, saboda ita ƙwayar cutar polio a bayan gida ake fitar da ita. Mutane su daina yin bayan gida inda suka ga dama.
Cutar dai ta fi kama ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5, inda take addabar su da zazzaɓi da ciwon makoshi da gaɓoɓi, kuma wasu daga cikinsu suna samun shanyewar jiki. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To ƙasashen Belgium da Luxembourg sun sanar da kawo ƙarshen Hulɗarsu da Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen AES, Mali da Burkina Faso. Ƙasashen sun ce sun ɗauki mataki ne bisa dalilai da na matsalolin tsaro da kuma rigingimun diplomasiya. Sai dai a cikin wata sanarwa da ƙasashen suka fitar jiya Talata, sun ce katse hulɗar ba za ta gudana ba kai tsaye. Za su aiwatar da ita sannu a hankali ta yadda za su kammala kwashe nasu ya nasu zuwa nan da ƙarshen bana. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Ƙasashen Belgium da Luxembourg na shirin dakatar da hulɗar da ke tsakaninsu da ƙasashen ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel na IOS, cewa da Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, a daidai lokacin da ake fuskantar taɓarɓarewar tsaro da dambarwar diflomasiyya. Wannan mataki da ƙasashen biyu ke shirin aiwatarwa zai haifar da babban gibi ga muhimman fannoni kamar su noma, ilimi, saka hannun jari da sauransu. Sai dai masana harkokin diflomasiyyar irin su Mustapha Abdullahi na da ra'ayin cewa ba mamaki ba ne a harkar diflomasiyya hakan ta faru.
Harkar diplomasiya dama haka ta gada. Yau ana iya cewa mun bata, gobe ana iya shiryawa. Amma ga gani na, inda gwamnatin Nijar ke iya gyarawa da wannan ƙasashe biyu ya kamata a gyara. Domin su waɗannan ƙasashen biyu suna kawo gudunmawa sosai, musamman abin da ya shahi ilimi, noma, har abin da ya shahi kiwon lahiya.
A cewar majiyoyin diflomasiyya, hukumar ci gaba ta Belgium Enabel da kamfanin zuba jari na Belgium don ƙasashe masu tasowa biyu da hukumar haɗin gwiwar Luxembourg sun fara aiwatar da tsarin suna ficewa ta hanyar janye kuɗaɗensu da kuma kayan aiki daga waɗannan ƙasashe uku na Sahel. Lamarin da Hajiya Falmata ta yi ta ƙungiyar 'yan wasan da ke goyon bayan majalisar mulkin sojan ta CNSP ke cewa tafiyar su ba za ta rage ƙasashen IS da komi ba.
Ba wani illa da za ya kawo muna, ba wani abu da suke kara mana, sai dai rage mu da suke yi. In kyauta ce suka kawo, in abubuwa ne tallafi ne suka kawo, su ma can ƙasashen su akwai al'ummar da ke da buƙata da wannan. To mu da suke kawo mana ba dan Allah ba ne suke kawo mana, ba dan suna jin tausayin ba suke, a'a, akwai dala ƙasa in kadago wanda suke gwadawa a hili shine nasu alheri, amma na ƙasa mugun ba a gwada shi.
Janye hanyoyin haɗin gwiwar ƙasashen Belgium da Luxembourg na iya ƙara raunana tsarin ilimi da muhimman ayyukan noma da kuma hanyoyin tallafawa harkokin kasuwanci da ci gaban cikin gida a waɗannan ƙasashe waɗanda tuni ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da na zamantakewa.
A gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
A ɗazun nan Marcus Rashford ya saka hannu kan kwantiragi a Barcelona da zai buga mata wasannin aro zuwa ƙarshen kakar da za a fara a watan gobe daga Manchester United. Karo na biyu a jere da ɗan ƙwallon Ingila zai buga wasannin aro bayan Aston Villa a rabin kakar da ta wuce. Kocin United Ruben Amorim ne ya ce ba zai ci gaba da amfani da Rashford watan bayan da ya koma Old Trafford da aiki. Kocin tawagar ƙwallon ƙafar Kamarun Marc Brys ya yi ritaya wata 5 kafin a fara gasar cin kofin nahiyar Afirka a Morocco. Ya ce hakan ne saboda rashin biyan albashi tare da mataimakansa. Don farko kocin ya samu rashin jituwa da hukumar ƙwallon ƙafar Kamaru ƙarƙashin shugaba Samuel Eto'o tun lokacin da ya karɓa aiki a Afrilun 2024, amma kuma ma'aikatar wasanni ke biyan ɗawainiyarsa. Kamar tana rukuni da ya haɗa da mai riƙe da kofin Abrikos da Gabon da Mozambique a wasannin cin kofin Afirka da za a fara daga 21 ga watan Disamba zuwa 16 ga watan Janairun 2026 a Morocco. Bayern Munich mai buga Bundesliga ta shiga zawarcin Xavi Simons wanda Chelsea ke son saye, tuni kuma ƙungiyar Stamford Bridge ke tattauna da RB Leipzig. Simon ɗan wasan Togan Netherlands ya fara daga makarantar koyon tamola ta Barcelona, daga nan ya koma Paris Saint-Germain a 2019. Ya yi kaka da PSV Eindhoven a 2022-23, daga nan ya sake koma PSG, ya kuma buga wasannin aro a 2023-24 a RB Leipzig, daga baya ta mallake shi a watan Janairu. Kocin Bayer Leverkusen Erik ten Hag ya ce Granit Xhaka ba zai koma Sunderland ba a bana. Sabuwar ƙungiyar da za ta koma buga Premier League ta yi niyyar sayan tsohon dan wasan Arsenal saboda ƙwarewar da yake da ita babbar gasar ta mola ta Ingila. Sai dai Ten Hag ya dage ba zai sayar da dan ƙwallon ba. Bayan da tunin Leverkusen ta rabu da Florian Wirtz da Jeremy Frimpong da Jonathan Tah tun bayan da ya mai gurbin Xabi Alonso a ƙarshen kakar da ta wuce. Dan wasan Brighton Evan Ferguson ya koma Roma domin buga mata wasannin aro zuwa ƙarshen kakar bana. Hakan zai sa ɗan ƙwallon ya koma kan ganiya bayan jinya da kuma rashin kuzari.
Ferguson ya yi wasannin aro a West Ham United a zango na biyu a kakar da ta wuce, amma wasa takwas da ɗaya da aka fara da shi a cikin fili. Idan na karkare da ƙwallon tennis, Jannik Sinner ya sake ɗaukar Humberto Ferrer ƙwararre a fannin kuzarin 'yan wasa. Don farko sun raba gari bayan da aka tuhumi Sinner da laifin shan abubuwan ƙara kuzari. Sinner shine ya lashe Wimbledon Open a karan farko a tarihi bayan doke Carlos Alcaraz a karawar ƙarshe a bana.
A gaida Muhammad Abdu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To idan mai sauraro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai babban labarinmu da yake cewa jam'iyyar APC na gab da samun gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Sannan akwai kuma abin da yarjejeniyar Amurka da Japan ke nufi ga Asiya da duniya. Ko sarakuna na da rawar da za su taka a siyasar Najeriya? Kuna iya zuwa domin ku samu ƙarin bayani. Akwai kuma yadda mutum huɗu suka mallaki rabin dukiyar Afirka. Sai babban labari da yake kan shafinmu na kai tsaye da yake cewa Majalisar Dattawa ta amince da buƙatar Tinubu ta ciyo bashin dala biliyan 21. Akwai kuma labarin da ke cewa BBC ta gano yadda Isra'ila ke rushe gine-ginen da suka rage a Gaza. Akwai kuma illar da noman shinkafa ke yi ga muhalli da kuma ƙungiyoyin agaji da suka buƙaci a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Aisha Sharif Baffa da ta tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Fatawu Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.